اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Muwatta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan Sheikh Abdul Baqi, zamu tashi babi na 26, babu bayanin halu imani man qala, babin da zai karantar da mu bayani akan halin wadda ya ce wa ɗan uwan shi li akhihi muslim ya kafir. Mutumin da ya ce wa ɗan uwan shi musulmi kai kafiri ne, kai arni ne. Duk wanda ya kuskura ya ce wa ɗan uwan shi musulmi ai kai kafiri ne, to shi wannan mutumin yanzu da ya ce ma kai kafiri kuma kai musulmi ne, ya matsayin shi yake? Hadisi na 39, hadisu Abdullahi ibn Umar, shine hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa ayyuma rajul qala anna Rasulullahi qala, manzo Allah ya ce ayyuma rajulin qala, dukkan mutumin da ya kuskura ya ce wa wani mutumi li akhihi ya kafir, ya ce wa dan uwan shi musulmi ya kai arni, faqad ba'a biha ahaduhuma. Manzo Allah ya ce to ɗayan su tsakanin mai faɗa ko wanda aka faɗawa, tsakanin su dole ɗaya ya koma da wannan kalmar ta kafirin, ba za su faɗa haka ba, dole ɗaya sai ya koma da wannan kalmar. Wannan hadisin ya zo a waje guda ɗaya ne kacal a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 6104. Sannan ya zo cikin Sahih Muslim waje guda ɗaya, hadisi na 60. Sannan Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, ina juzi na 2 shafi 113. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, sharhin Bukhari, juzi na 10 shafi 682, yayi sharhin wani hadisi da yayi kama da wannan. Ibn Hajar bai yi sharhin shi wannan hadisin da yake cikin Bukhari ba, amma yayi sharhin wani hadisi da yayi kama da shi wannan hadisi, shine hadisi na 645, hadisin Abi Zar. Hukuncin su ɗaya da wannan hadisin. Annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abi Zar, kaga wannan hadisin Abdullahi dan Umar, wannan kuma da zan kawo hadisin Abi Zar yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi. Mazala ya ce mutum ba zai taba jifan wani mutumi da fasikanci ba. Kawai in kalle kan ce maka fasiki, in kalle kan ce maka fasiki, ka kalle ka ce mun fasiki. Manzo Allah ya ce to ba za a taba samun wani musulmi ya jefi dan uwan shi da wani dan uwan shi wani musulmi da fasikanci ba. Wala yarmihi bil kufri. Manzo Allah ya ce ba za a taba samun wani musulmi ya jefi wani musulmi da kafirci ba, illar taddat alaihi, face sai wannan kalmar ta dawo gare shi. Wannan alaihi da na faɗa yanzu, da Allah ku riƙe mita, zan zo yi wani sharhi akan ta, kuna jina? Illar tadat alaihi, face sai ta dawo kan shi, in lam yakun sahibuhu kazalika. Manzala ce idan ya zama wanda kace mishi fasikin ko wanda kace mishi kafirin ba haka yake ba, sai ta dawo gare shi. Wannan lamirin na irtattadat alaihi sai malamai suka tarkici kanta. Mun gane? Shi yasa malamai suke ganin cewa dukkan mutumin da ya kuskure cewa wani dan uwan shi kafiri, kuma wannan dan uwan nashi ba kafirin ba ne, wannan alaihin sai malamai suka ce illar ta dat alaihi illar ta ala qa'ilu hakina, za ta dawo kanka kai da kace mishi kafirin, sai ka zama kafirin. Kun ji wannan fasara? Akwai wata riwaya da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3508, manzo Allah ya ce man da rajulan bil kufri, dukkan wanda ya kira wani mutumi da kafirci, aw qala adu wallah, ko mutum ya ce wani kai makiyin Allah ne, walaysa kazalika. Manzo Allah ya ce kuma kai din ba makiyin Allah ba ne, kai din ba kafirin ba ne, illa hara alaihi. Manzo Allah ya ce face sai kalmar ta yi ba ta dawo kanka. Shi yasa da Ibn Hajar cikin Fathul Bari da Nawawi cikin Sharhin Sahih Muslim juzi na farko shafi 296, da Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min tafsir kitab Muslim Abul Abbas Al-Qurtubi, suka ce wannan hadisin na daga cikin hadisan da ya wahalar da malamai wajen warware asalin ma'anarsa. Malamai sai da suka ma wannan hadisin tawili guda tara. Wasu malamai suka ce idan ka ce wa ɗan uwanka kai kafiri ne, malamai suka ce kalmar za ta dawo kanka ka zama kafirin da sharadi idan ka halattar da kafircin akan ɗan uwanka musulmi. To yanzu kai ka zama wato kafiri, ka fita musulunci. Mutum yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana Allah bai, yana komai, musulmi ne, Amma sai ka ce masa kai kafiri ne, kuma sai ka halattar da kafircin a kansa bayan yana abubuwan da suka nuna cewa shi ba kafiri ba ne. To yanzu wannan halattarwar da kai, gane bambancin, ba kawai ce mai kafiri kai arne kawai, amma a zuciyar kai ka san ba arnan ba ne, saboda yana sallah yana azumi yana, amma sai ka ce kai kafiri ne, kuma tabbas kai kafiri ne, ka yadda cewa musulunci shi yanzu ba musulunci ba ne, ka halattar da kafirci a kansa kuma alhali ba kafiri ba ne, yanzu kai ka fita musulunci ka zama arni. Shine fassara ta farko. Mun ji wannan fassara ta biyu. Malamai suka ce wannan hadisin manzala yana magana kan khawarijawa ne. Khawarijawa su ne wanda suke kafirtar da musulmai. To tunda ko kai ahlul qibla, kana sallah, kana azumi, kana zakka, ya suka ce ma kafirai, suka ce ma kafiri, to manzala nufin su wannan khawarijawa sun fita musulunci. Shi yasa ma har malamai suke cewa dalilin da yasa malamai suka ce akan khawarijawa take, manzala ya ce fa innahum yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya. Manzala ya ce suna fita a cikin addinin musulunci kamar da kasan kibiya ke fita a cikin kwari da a cikin baka. Har manzala ya tabbatar da kenan suna fita ne a cikin musulunci. To wasu malamai suka ce wannan ana magana akan khawarijawa ne. Wannan shine fassara ta biyu. To a duk da wasu malamai ba su yadda ba saboda suna ganin cewa khawarijawa ba kafirai ba ne. Wasu malamai suna da wannan fahimtar. Fassara ta uku, Imam Malik ibn Anas yake cewa abin da ake nufi shine dan Shi'a ya kalli sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ce wa Nana Aisha arniya, Abubakar Siddiq su ce masa arni, Umar su ce masa arni, Usmanu su ce masa arni, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da musulunta su ya ma ba su aljanna. Sai malamai suka ce wanda suka kafirtar da sahabban Annabi su suka fita cikin musulunci saboda sun ƙaryata manzon Allah, sun ƙaryata Allah. Annabi ya ce ‘yan aljanna ne, Annabi ya ce musulmai ne, ‘yan aljanna ne. Manzon Allah ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna. Kun gane sanan? A wannan ruwaya da ta zo ta ba ma Aliyu a ciki, amma sai suka kalli wayannan mutanen da manzo Allah ya ce ‘yan aljanna musulmai ne, suka ce su arna ne. Yanzu suka ƙaryata manzo Allah ba, to sai malamai suka ce su ake nufi. Wannan shine fahimtar Imam Malik ibn Anas. Amma malamai suka ce, wasu malamai suka ce fasara ta huɗu, hadisin ya zo ne a babin tsoratarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne tsoratar da mu, ba wai idan ka ce dan wanka ya kafiri ba shikenan kafta musulunci. A'a, malamai suka ce annabi ya yi ne dan ya tsoratar da mu, ya ja mana kunne dan kar mu dinga barar da baki abu kaɗan ka ce ka gafara can arni, gafara can kafiri, gafara can mushriki. Manzo Allah sai ya ce to in ka faɗa kai ne kafirin, kai ne mushrikin. Annabi yayi ne saboda ya tsoratar da mu, amma ba wai in ka faɗa kalmar tana dawa kanka ba. Wannan fasar malamai suka ce ta ma tana da rauni. Mun gane? Duk da Ibn Hajar ya ɗauke ta a matsayin tahqiq, ya ce wannan fasara tana da matuƙar kyau. Ibn Hajar haka ya ɗauka. Amma maganar da malamai suka firin jayarwa jumhur, kusan ka iya cewa jumhur kusan 80 cikin 100 shine idan ka ce wa dan uwanka kafiri, suka ce laifin ce masa kafirin zai dawo kanka. Kun gane nan? Ai duk da kaka lokacin da ka kalli musulmi mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai aikin haji, sai ka ce masa kafiri, ai kai laifi. To yanzu laifin ce masa kafiri zai dawo kanka. Shine magana mafi inganci da malamai suka rinjayar. Kenan laifin kafircin, laifin ce masa kafiri zai dawo kanka. Mun fahimci nan? Shine magana mafi inganci kuma. Akwai fassara ta shida. Malamai suka ce a'a, manzo Allah ya faɗi haka ne saboda yau da goban kafiya matsawa cewa wani kafiri ne, wani kafiri ne, wani kafiri ne. In ka fiye matsawa suka ce ya awwil zalika ila al-kufri, wannan din zai iya kaiwa kai din watan wata na fiye kai kafirci baka ankara ba. Mun fahimta? Wataran zai yi magana ta ja ka kai kafirci baka ankara ba. Shi yasa manzo Allah sai ya kira cewa za ta da kanka amma watan wata rana idan ka fiye faɗa. Fassara ta bakwai. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan kaman kwatance ce ne yayi. Haka suka ce. Fasara ta bakwai suka ce Annabi yayi kamanceceniya saboda duk lokacin da za ka kalli dan uwanka musulmi ka ce masa kafiri, ai kaman kai ma ka fitar da kanka ne ai. A tare kuke sallah masallaci, tare kuke ɗauka azumi, tare kuke ajiyewa, tare kuke zuwa aikin haji, tare kuke komai, kuma sai ka kalle sa irin abin da yake yi kana yi, sai ka kalle shi ka ce masa kafiri, ma'ana ai kaman ka fitar da kanka ne kai ma ai.
Shine ma'anar hadisin, shine fahimtar wasu malamai. Sannan fasara takwas suka ce dukkan mutumin da ya kuskura ya kalli wani mai sallah, mai azumi, mai waye, sai ya ce masa kafiri, suka ce wannan mutumin kamar ya rusa addinin musulunci ne. A duk wanda ya rusa addinin musulunci kuma ya zama me? Ya zama kafiri mana. A mutum yana sallah yana komai, ka kalle shi ka ce masa kafiri, kenan sallarsa ka rusa ta, azumin sa ka rusa, aikin hajjin sa ka rusa, azkar din shi koman sa ka rusa, kenan kamar ka rusa musulunci ne. Wannan yasa kai kenan kana zama kafiri saboda ka rusa addinin Allah. Fasara ta ƙarshe, shi yasa nace ku riƙe wannan alaihi din da take cikin Bukhari hadisi na 645. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya jefi dan uwan shi da fasikanci ko jefi dan uwan shi da kafirci, illar tadat alaihi, sai wasu malaman lugha suka ce a'a, illar tadat alaihi din lamirin yana kuma ne zuwa kan kalma. In ka ce masa ya kafir, kalmar za ta tashi ta yi sama, ta yi sama, ta duba, ta duba, ba arni ba ne, to sai ta dawo kan kalmar kafircin sai ta dira. Kenan yanzu abin da ka faɗa na ya kafir, kai furta kalmar kafir da kai, in ta tafi ta tafi ta tafi, in ta dawo za ta fada akan ita karan kanta, ita kalmar za ta fada akan kanta ne. Kun fahimta sanin kuwa? Kenan illar ta dat alai, kenan irtadat alal kalima, ba wai za ta dawo kanka ba, a za ta fado kan kalmar kafircin. Kenan kafircin da ka faɗa zai fada kan kalmar kan kafirci ne. Kun fahimci wannan luga? To malamai suka ce wannan kalma ce wadda ta saba wa siyakin maganar manzon Allah, dan cewa yayi illar tadat alai illam yakun sahibuhu kazalika, za ta faɗo kanka ne kai mai magana idan zama shi wanda ka faɗan ba haka yake ba. Allah ya sa mun gane fasoyi guda tara nan. Babu na 27, babu bayanin hali imani man raghiba an abihi wa huwa ya'lam. Babin imanin mutumin da ya kyamaci babansa kuma ya san babansa ne. Shi wannan waye dinga yake ce kawuna ne, kanin baba, kanin mamata ne, ko babanka ne? So ya gan shi wani talaka talaka haka, ko kuma shi din gashi nan bai makarantar boko ba, sai kuma yanzu kayi boko boko kayi shakundum. Wani har sunansa sai ya cire sunan babansa ya sa sunan wani. Mun gano sannan? To ya matsayin imanin wanda ya kyamaci danganta kanshi ga babansa bayan kuma ya san wannan babansa ne? Hadisi Abi Zar, Abu Zar al-Ghifari, annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa laysa min rajulin da'a li ghairi abihi, ba za a taɓa samun wani mutumi an kira shi da sunan wani wanda ba babansa ba, wa huwa ya'lam, alhali ya sani, ko a kira shi yadda ko ya kira kanshi, illa kafara. Manzo Allah ya ce face sai ya kafirci. Wa man idda'a qauman, dukkan mutumin da yayi iddi'ai, yayi ikirarin wasu tawagan mutane, laysa lahu fihim nasabun, wanda cikin wannan mutanen ba yi dangantaka da su, falyatabawa maqadahu minan nar. Manzo Allah ya ce to ya tanadan wa kanshi mazauni a cikin wutar jahannama. Kai ba balarabe ne kace kai balarabe ne, kai ba bahaushe ba ne kace kai bahaushe ne, kai margini sai kace kai kanuri ne, kai ko wani ɗaya ne. Mun gano sannan? Ba yaranka ba sai ka danganta wasu mutane zuwa gare ka, sai ka ce ai nasabar ku da su ɗaya ne. Ko ka kalli wani mutumi malami, ko kalli wani mutumi hamshakin mai kuɗi, sai ka ce ai wane ai baffana ne, ai wane ai kawuna ne, saboda shi babban mutum ne, shi mai kuɗi ne. Ka danganta zuwa gare shi, maza Allah ya ka tanadar wa kanka masauki a cikin wuta. Allah ka kiyashe mu. Hadisi na 41. An hadisi Abi Hurairah anin Nabi qala, Abi Hurairah Allah kara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la targhabu an abaikum, kada ku kyamaci iyayenku. Faman raghiba an abihi fa huwa kufrun. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kyamaci babansa to ya kafirci. Ku riƙe wannan kalmar, fa huwa kufrun. Faman raghiba an abihi fa huwa kufrun, duk wanda ya kyamaci babansa to ya kafirci. Hadisi na 42, hadisi Sa'ad ibn Abi Waqas wa Abi Bakra ta kala. Abi Waqas da Abi Bakra suka ce samitu Sa'ad qala Sa'ad samitu Nabi. Sa'ad yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ibn Abi Waqas kenan, yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man idda'a ila ghairi abihi, dukkan wanda aka kira shi zuwa ga wani wanda ba babansa ba, wa huwa ya'lam, alhali ya san wannan ba babansa ba ne, annahu ghairu abihi, ya sani fa cewa wannan ba babansa ba ne tabbas, fal jannatu haramun alaihi. Manzo Allah ya ce shi da aljanna Yi ban kwana, aljanna ta zama ta haramta gare shi. Fa zikira li Abi Bakrata, sai aka ambata Abu Bakrata hadisin da Sa'ad ibn Abi Waqqas yake faɗi, wa ana samitu udhnaya wa ahu qalbi min rasulillah. Abi Bakrata yake cewa yadda kuka ji Sa'ad ibn Abi Waqqas ya faɗan nan, ni ma karan kaina kunnuwa na sun ji annabi ya faɗa, kuma zuciyata ta kiyaye manzon Allah ya faɗa cewa wanda aka kira shi zuwa ga wani wanda ba babansa ba, ya sani ba babansa ba ne, manzon Allah yake cewa to aljanna ta haramta gare shi. To malamai sai suka ji tattaunawa game da shi wannan hadisin, suna da maganganu guda biyu manya-manya kai. Magana ta farko suka ce da manzo, shi yasa nace ku dinga riƙewa, manzo Allah yake cewa illa kafara. Kun tuna hadisin farko. Hadisi na biyu ya ce fa huwa kufrun. Hadisi na uku sai manzo Allah ya ce illa haramahu aljanna. Sai suka ce kafara kafara da manzo Allah ya ce sai bai ce fa innahu yakfuru ba. Sai manzo Allah ya ce fa innahu kafara, yayi aikin kafirai. Daga nan sai malamai suka ce duk wanda ya halattar da a kira wani da sunan wani wanda ba babansa ba, to ya fita a musulunci, tunda ka halattar da haram. An gane? Uduhum li abaihim wa aqsadu inda Allah, fa lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum. Da haka a kira mutum da sunan babansa. Zaid ibn Muhammad da ake cewa, sai Allah ya ce a'a, a kira shi Zaid ibn Harisa, ba zai Muhammad ba. Da haka sai malamai suka ce in ka halattar da kiran wani da sunan wani wanda ba babansa ba, ka fita musulunci, saboda Allah ya haramtar, kai ka halattar, yanzu ka zama niddan lillah, ka zama kishiyar Allah. Fassara ta biyu, malamai suka ce a mai aikata irin wannan abin aikinsa yayi kama da aikin kafirai. Shi sa manzo Allah ya ce fa innahu kafara, fa innahu kafara, kina amaluhu yashbihu amalal kuffari, aikin da aikata yayi kamance da aikin kafirai. Mun gane wannan fasar ma? A wata ruwaya da ke cikin Sahih Muslim ta shi wannan hadisin, manzo Allah ya ce wa man idda'a ma laysa lahu, dukkan mutumin da ya ikirarin wani abu da ba nasa ba ne, falita bawa maqadahu mina, shi ma ya tano kashi mazauni a cikin wutar jahannama. Aka ga agogo mai tsada a hannunka, sai aka ce wannan fa, ce nawa ne, kuma arowa kai. To manzo Allah ya ce ta don kan wasu kanka masu iya wutar jahannama. Hula akan ka, aka ce wannan fa, ka ɗauko mota, ce a wannan muka aro mota mai wannan fa, ce wallahi mota ta ce jiya jiya na siye ta 1.7 million na siya, kuma kai aro ka ɗauko, kayi kirarin wani abu da ba naka ba, kayi ƙarya. Manzo Allah ya ce to ka tare wa kanka wasu iya cikin wutar jahannama. Malamai suka ce inda manzo Allah yake cewa huwa ya alamuhu, ya sani. Manzo Allah ya cire idan yaron bai sani ba. Yaro ne baban shi yaro tun yana ƙarami, yayan babansa sai ya karɓe shi, ko wani abokin baban shi sai ya karɓe shi tun yana shan nono, ya girma a gidansa, ya masa shi a makaranta, sai yake ce masa ba ba ba, shi bai san ba shi ba ne baban, sai yana faruwa yi, ya sa shi a makaranta da sunansa komai. To idan bai sani ba yake kiran wannan mutumin da sunan babansa saboda shi ya gani, bai da laifi. Sai sa manzo Allah ya ce huwa ya'lamu. Amma idan ya san wannan ba babansa ba ne kuma ya ci gaba, daga ran da ka san ba babanka ba ne, sai ka je ka Daily Trust, ka je ka kotu, ka canza sunanka, ka ce me sunan babana, a ga sunan babanka, koma sunan babanka. Amma sai ka sani ba babanka ba ne, sai ka ci gaba da amfani da sunan wani da babanka ba, manzo Allah ya ce falyata bawa maqadahu minan nar. Kaga akwai ƴan wuta da yawa kenan. Ne mana. Sannan malamai suka ce ikirari na ƙarya yana shiga ciki. Kenan manid da amalan, wanda ya kirarin wani dukiya, ya ce yana da wani adadin dukiya bai da shi, shine manid da ama laysa lahu. Ai yanzu haka ina da miliyan 7 a account ina, ai ina da kaza, ina da kaza, ina da gida, ina da kaza, kuma ƙarya ne kai kirarin dukiya kana da shi baka da. Annabi ce ka tada wa kan wasu iya cikin wutar jahannama. Wa ilman, kai ce kana da wani sashi ilimin da baka da shi, kai diyayin wani sashi ilimi da baka da shi, manzo Allah ce kai mata dan wa kan wasu iya cikin wutar jahannama. Idan baka sani ba ce ne baka sani ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa wa Allahu a'lam nisfal ilmi. Haka nan Ibn Shihab az-Zuhri ma malamin sa ya faɗi, ya ce ka ce a wallahi Allahu a'lam rabin ilimi ne. An taba zuwa da tambayoyi guda 30 da wani abu daga ƙasar Iraki aka kawo Imam Malik. Sai Imam Malik, mutanen garin sun rubuta takarda sun aiko da shi wajen ka, ya ce faɗa inji. Mai tambaya kaza ya ce kaza, ya ce ban sani ba. Mai tambaya kaza ya ce kaza, hukunci kaza ya ce nan ma ban sani ba. Sai ya zama Imam Malik a cikin tambayoyin da ya ansa ko 1 bisa 10 ba a samu ba. Sai ya ce yanzu me kake nufin na je in ga mutanen garin? Ya ce idan ka je ka ce Imam Malik, Maliku ya ce bai sani ba. Idan ka je garin ku ka ce tambayoyin da aka kawo gaba ɗaya ka kawo Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. Aka ce Imam Malik ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam fa da kanshi yake cewa la adri azulqarnaini nabiyyun amla.
Annabi da kanshi ya ce ban sani ba. Zulkarnaini annabi ne ba annabi ba ne? Annabi ce ban sani ba. Sai daga baya aka ce mun Zulkarnaini nabi. Tun ga annabi da farko ya ce ban sani ba, annabi ma ya ce bai sani ba. Sannan
Ana mace ne fa mata ƙarya da
na mace kamar ta ƙarya me?
Ina da kuɗi ma.
Kana da kuɗi? Sai ka mata ƙarya kamar matarka? Ko za ka aure ta?
Zan aure ta daga
Sai ka mata ƙarya, ai malamai suka ce asalin haramun ma kenan. Idan ta zo ta gane cewa idan akan wannan ta aure ka, sai ta gane ba haka ba, tana daman ta nemi araba auren. Sosai ma. Shi yasa Muhammad Usaimin, Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim yake cewa da manzo Allah yake cewa fal jannatu haramun alaihi, aljanna haramun ce gare shi, sai yake cewa ana nufin ba wai ba zai shiga in dai ba halattar waye ba, to ba wai ba zai shiga aljanna ba in dai ba halattar waye ba. In ya halattar dama ya fita musulunci, idan bai halattar ba kenan mai laifi ne babba cikin kaba'ir zunub. Lokacin da tawagar farko cikin alfa'izun za su shiga aljanna, shi ba zai shiga ba, yana nan a waje ana masa gwalolo. To sai can an gama hisabi, sai ya yi tsammanin ma wata za a kai shi, sai a ce to je dai ka shiga. To abin da ake nufi fal jannatu haramun alaihi fi awwali zumra, aljanna haramun ce gare shi cikin tawagar farko da za su shiga. Muhammad Usaimin yake cewa kafin shi yasa manzo Allah yake cewa fa huwa kufrun, fa huwa kufrun. Manzo Allah ce fa bai ce fa huwa kafirun ba, kun kula? Manzo Allah yake cewa man raghiba an abihi, sai ce fa huwa, me ya ce? Kufrun, bai ce fa huwa kafirun ba. Kuma kamata ya zama a wajen ayi ismul fa'il ba, ya kamata ya zama fa huwa kafir, tunda kaga lamiri ya zo akai, fa huwa kafirun ya kamata, ga ismul ishara, ya kamata ya zama fa huwa kafir, amma sai ya ce fa huwa kufrun. Muhammad Usaimin sai yake cewa hikimar da yasa manzo Allah ya ce fa huwa kufrun shine dukan mai irin wannan maganar yana da uzuri guda biyu a musulunci. Uzuri na farko shine kafin a kafirtar da mutum sai an samu tabbacin aikin da ya aikata kafirci ne bil kitabi was sunna. A littafin Allah sai ka samu dalili ƙarar cewa wannan mutumin kafiri ne. A sunnar ma'aiki sai ka samu dalili ƙarar cewa wannan mutumin kafiri ne. Sannan sai an gabatar masa da hujjoji cewa abin da kake fa kafirci ne, abin da kake fa babu kyau, abin da kake fa aikin kafiri ne, abin da kake zai fitar da kai a musulunci. Sai ya doge ya ci gaba da wannan abin, to yanzu ana iya fita musulunci. Abu na farko shine kafin ka tabbatar ka samu dalili daga aya, ka samu dalili daga hadisi cewa wannan aikin kafirci ne. Mun ji dalilin fari? Dalili na biyu, ka zo ka ma mutumin da yake wannan aikin bayani cewa wani aikin nan fa aikin kafirai ne, aikin nan fa kafirci ne, ka daina. Sai ka gabatar mai da dalilai da hujjoji, in ya bari ya tsira. A dama wallahi ban sani ba ne nake, ban sani ba wallahi ban sani ba, ashe ba kyau, ban sani ba. Ya bari ya tsira. Sai ya ki ya bari, sai ya ci gaba bayan an gaba mata da hujjoji, to a nan yake iya zama kafiri. Mun gane? Sannan ya sake cewa lokacin da mutum zai yi irin wannan abin, kamar irin wani wanda ba babansa bai ce babansa, ya zama bai jahilci cewa wannan ba babansa bai, ɗazu mun faɗi wannan. Sannan ya zama ba a cikin fushi mai tsanani ya faɗa haka ba, ko ba a cikin farin ciki mai tsanani ya faɗa haka ba. Tsakanin shi baban shi aka samu ɓacin rai, yaron ya fusata, ya fusata, ya fusata, sai ce kai ni daga yau ma kai ba babana ba ne, ni daga yau wani ne babana, wani ne babana. Yanzu wannan tsananin fushin da yasa ya faɗa haka musulunci ba zai la'akari da shi ba. Mun gane? Ko kuma tsananin farin ciki, wani ya biya masa makka, ko wani ya siya masa mota, ko wani mara aure sai ce kai ai daga yau ma na canza baba, kai ne babana, jama'a ku shaida wannan ba wannan shine babana. Tsananin farin ciki to musulunci ba zai karɓa ba. Muna ganewa? Da haka saboda farin ciki na fitar da mutum a hankalinsa, damuwa, fushi na fitar da mutum a hankalinsa. Shari na huɗu, ya zama ba wani abu yayi tawili tawili sa'igan ba. Idan yanzu yayi wani tawili na ayar Qur'ani ko tawili na wani hadisin manzo Allah wanda tawilin ayar za ta iya karɓa, hadisin zai iya karɓa, to ko da a cikin abin akwai abu na kafirci, amma yayi wani tawilin da ayar za ta iya karɓa, hadisin zai iya karɓa, malamai suka ce ba za a kafirtar da shi ba, sai a mar bayani tukunna, in ya gane shi kenan, in bai gane ba sannan a iya daura masa abin da ake so a daura masa da kafirci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله.